أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani za su tuntube mu daga ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na kowace rana. Waɗanda suke buƙatar magani da muka haɗa za su yi mana text message, mu za mu ce su kira. Cututtuka guda bakwai da suke yawo a cikin gidajenmu sun zama kamar ruwan dare, kamar abincin da ake ci kullum. Duk mutumin da ya jarabtu da wannan, Allah ya jarabce shi da wannan cututtuka, to ga wani haɗi da za a yi, za ku iya yi gidan gaba ɗaya ku mai da shi ruwan sha bayan cin abinci. Za ku iya haɗa shi kuma in kai da matarka ne, in kuma kai kaɗai ne, ya danganta. Haɗi ne wanda yake magance cututtuka da dama, amma wannan mun zaɓo su ne saboda cututtuka ne da suke wato shiga lungu da saƙo, koyaushe suna nan a cikin gidajenmu, musamman mu talakawa masu marasa ƙarfi, kai har ma wanda suke da halin, wannan cututtuka ba su bar su ba. Cututtuka ne wanda suke shiga cikin garkuwar jikin mutum, ya zamanto sun sa masa kasala ko ciwon jiki ko ciwon kai ko zazzaɓi mai raɗaɗi mai zafi. Ga cututtukan kamar haka: mutumin da yake fama da tari da atishawa ta murar damuna ko sanyin jiki, shi ma wannan lakanin zai masa amfani. Mutumin da yake da fama da sanyi na jiki, wanda fatan mutum za ta yi ta tattarewa da fatan hannunsa da kafarsa ko jikinsa ga yana ta tattarewa, yi amfani da wannan lakanin. Mura mashaƙo mai riƙe nan kai ta ka haɗa wannan haɗin cikin yardar Allah. Ciwon ƙirji wanda majina take daskare ma mutum a cikin ƙirji, wanda idan ya kaki za ga yana fito da dunkulalliyar majina, yi wannan haɗin. Zazzaɓi da ciwon kai mai tsanani, ka yi wannan haɗin cikin yardar Allah zai taimaka maka da kai da iyalinka. Ciwon gaɓoɓin jiki, gaba ko ina ya riƙa ciwo, musamman ga wanda suka kwana biyu ko kuma mutumin da yake yana yawan aikace-aikace, to idan ya zamanto yana masifar ciwon gaɓoɓi, ga haɗin da za ka yi ka sha da kai da iyalanka, wanda in Allah da aka yi wannan haɗin aka yi wata ɗaya cir ana yi, duk wanda suke fama da wannan matsalolin Allah da za su yi bankwana da shi. Ya za a haɗa? Na farko za a samu citta ɗanya, ɗanyar citta. Idan babu ɗanyar citta sai a samu busasshiyar, sai a daka ta. Zan muku haɗi wanda zai ɗauki lita 4, galan ɗaya kenan. Alabashi in kuka haɗa za ku iya haɗan galan 3, galan 2, ya danganta ga yawan gidan naku. Idan citta ce aka samu ɗanya, za a sami ta ƙullinta kamar na ₦100 haka ya isa. Na ₦100 nan ba za su wuce ƙwaya uku ba, yan dai manya ne. Sai a yayyanka ta, sai a samu ruwa lita 4, galan ɗaya kenan, galan ɗaya kenan, sai a zuba shi a tukunya. A ɗauko wannan wato citta guda huɗu a yayyanka su, sai a zuba su a cikin wannan ruwa. Idan babu ɗanyar citta inda kake, za ka samu dakakkiyar citta garinta, za ka samu cokali 2 babba na cin abinci, sai ka zuba. Bacin ka zuba, za ka samu kanumfari ɗan ƙullinka guda ɗaya na 50, sai ka juye a cikin wannan ruwa. Bacin ka juye, za ka samu tsamiya doguwa, ka samu sala huɗu, ka zuba a cikin wannan ruwan. Bacin ka sa wannan, sai ka samu a me ake kiran shi wannan abin, subhanallah, masoro, shi ma za ka same shi kullun shi bai wuce na 50 ba, sai ka zuba a ciki. Ka gama. Idan Ka zuba ruwa galan ɗaya, sai ka samu lemun tsami guda ɗaya ƙarami, a yayyanka shi har da ɓawon, sai a zuba a cikin wannan ruwan, sai a dafa. Sai ya samu kamar minti 15 yana cin wuta, sai a sauke, sai a tace shi, sai a samu galan ko mazubi sai a zuba. A riƙa ɗibar ƙaramin kofi ana sha in an ci abinci, ƙaramin kofi da safe da yamma. Idan yara ne daga shekara 11 abin da ya kai shekara 4, za a riƙa ba su cokali babba na cin abinci, cokali 3 safe da yamma. Idan babban mutum ne, ƙaramin kofi da safe in ya karya, ƙaramin kofi da yamma in ya karya. Ku jaraba wannan. Idan kun jaraba kun ga yayi, ku sanar da bayan Allah su masu gwada. Zan ƙara maimaitawa, wannan haɗin da ne na galan ɗaya ne, lita 4. To duk wani haɗi da za ka yi, in ka lissafa abubuwan da na faɗa, to za ku yi galan 3, galan 2, ya danganta. Da fatan Allah ya samu dace, warkar da mu. Kar a manta da subscribing da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi. Ma'assalam.